Ministar Harkokin Mata Pauline Tallen ta kasance a garin Chibok bisa gayyatar gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum, inda ta buɗe makarantar sakandaren Chibok inda 'yan Boko Haram suka sace 'yan mata sama da 200 ranar 14 ga watan Afrilu na shekarar 2014. An gyara makarantar lokacin da Zulum ya ba da izini a ranar 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2020 yayin ziyarar tantancewa zuwa makarantar. Makarantar da aka sake fasalinta kasance ɗauke da azuzuwa da tebura, ɗakin kwamfuta, ɗakin gwaje-gwaje da sauran kayayyakin aiki, yayin da aka gabatar da littattafai ga ɗalibai kuma aka sanya jami'an tsaro. An lalata GSS Chibok bayan Boko Haram sun kai hari makarantar da daddare a shekarar 2014. Sun lalata kayayyakin more rayuwa tare da sace ɗalibai mata sama da 200 waɗanda suke rubuta jarabawar babbar sakandare wacce hukumar kula da jarabawar Afirka ta Yamma ta shirya, wato WAEC. Tun lokacin harin makarantar ta kasance a rufe yayin da aka ci gaba da karatun ilimi a makarantar firamare da ke garin Chibok tun daga shekarar 2014. Zulum ya bayar da tallafi ga iyayen 'yan matan makarantar da aka sace a shekarar 2014 da ta shafa, kamar yadda ya saba yi a kowane lokuta daban-daban. Bayan bayyana GSS a Chibok, Zulum ya kaddamar da gidaje 200 masu tsada wadda aka gina sabuwa don sake tsugunar da 'yan gudun hijira wanda yanzu haka suke zaune a sansanonin wucin gadi.